Akwai fim ɗina Jirwayen Jini, wanda yana ɗaya daga cikin fim da zuciyata ta gamsu da shi. Akwai kuma fim ɗina yanzu ake haskawa a tashar GSTV, ina jin ko Daɗin Kowa kenan. Kuɗin Gado na kamfanin ARA, Ali Rabiu Ali Dadi, wanda a yanzu haka an fara haska shi. Sai kuma shi Jirwayen Jini da nan gaba za a haska shi a Shoprite da sauransu. Dan har na taho maka da tsaraban ma, maybe ka sa waƙar fim ɗin, maybe kuma ba za ka sa ba.
In dai akwai waƙa, saboda masu kallon ki su ƙara tabbatar da cewa eh, itan ce. Yau mu dama baya. Ki ce ke ma kina rawa da waƙa kenan. Yan juyin nan da yan mata suke yi, ki ce ke ma kin shiga wannan mazhabar kenan.
To ai nishaɗi ba laifi ba ne. Bare mu mata, ko a gidan biki ai sai an ɗan rausaya, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Bare yanayin aiki idan ya zo da shi, mukan ɗan rausaya.
To shi kin iya rawa ne ko a'a koya zaki?
To ai ka san shi jarumi kullum koyo yake yi. Ni dai gaskiya mai koyo ce.
Wanne saƙo za ki tura ga masoyanki Nijar, kamar Chad, Saudiya, Bayelsa, Najeriya, su Ethiopia, su Ghana, su London da duk duniya ma baki ɗaya ƙasashe?
Gaskiya ni saƙon da zan tura wa masoyana, muna godiya da irin ƙaunar da kuke yi wa su kansu 'yan masana'antar Kannywood. Don wannan magana ba wai akan ni ake ni kaɗai cancarce ba, a'a, magana ake na Kuɗin Goro, ita kanta masana'antar Kannywood. Dan gaskiya ni idan ka zo magana na Kannywood bana ɗaukan magana akan ni kaɗai. Saboda ita baya ce goya marayu, ta goya al'umma da yawa. Saboda haka muna kira ga masoyanmu masu kallon fina-finan masana'antar Kannywood da ita kanta tashar Arewa 24, mun gode da irin soyayyar da suke mana. Allah ya bar zumunci. Waɗanda kuma suke mana kishiyar haka, muna kira a gare su don Allah su rinƙa mana duba na tsanaki. Mu abin da muke faɗakarwa akai kamanceceniya ne na halayyar wa'ansu ake ba mu a ce mu ma mu kwatanta domin a samu faɗakarwa, a yaɗa manufar da ake so, ko mutum ya daina wannan halin, ko kuma a'a, hali ne na kirki ake son mutum ya ɗora shi, ko kuma a'a, wani lamari ya shiga zai tarwatse ya dawo hanya madaidaiciya. Da Allah muna kiran masoyanmu, ko da sun ga mun yi wani abu ba daidai ba, muna da shugabanni, muna da daraktocinmu, muna da furodusoshinmu, ita kanta masana'anta akwai kamfani bayan ita kanta kamfani ce. Idan mun yi wani abu ba daidai ba wanda suna son su ba mu shawara, su nemi manyanmu, su kuma za su ba da shawarar da ya dace. In muna wani abu ba daidai ba, za su kira mu su yi mana faɗa.
To ke wanne kamfani na fim kika fi yi wa aiki, sannan kuma wane ne uban gidanki?
Gaskiya ne. Gaskiya ba a rasa, ka san shi jarumi kamar ɗan ƙwallo yake, yana da kamfanoni. Amma dole yana da bakan damiya a cikin kamfanoni, ko ba haka ba ne?
Eh, wanda ko rabon gado aka tashi dole a fitar masa da naka ko naki.
To gaskiya Hali Dubu dai muka tashi rabon gadon Usman Adam, to Fatima Muhammad Gwammaja tana ciki. Yawwa, saboda haka Hali Dubu yana cikin babban kamfani na wanda nake alfahari da shi. Mai gidana ne wanda ya bani gudunmawa ba tare da ya duba ko ni wace ce ba, tun ba a san ni ba, ya yi iyayen sa ya ga yana sa na aiki har mutane suka fara karɓa ta, har kuma aka zo aka yi min ayyukan da duniya ta karɓa. Gaskiya ina godiya ga wannan darakta nawa, kuma producer nawa, kuma shugabana, wanda a masana'antar Kannywood yana ɗaya daga cikin wanda zan nuna shi in ce uban gidana, wanda ko da matsala na samu na san zai tsaya min a rayuwa, wanda dai ba fatan ta ake ba. Sai kuma kamfanin ARA, Ali Rabiu Ali Dadi, shi ma ba zan manta da shi ba, irin su Ahmad Kan Karofi da darakta na na farko Muhammad Garba Kabara, da shugaba mai adalci wanda a yanzu yana ƙarƙashin ƙasa, ina yi masa addu'a Allah yi masa rahama, Hamisu Sarkin Ruwa, wanda shi ya riƙa ɗauka ta kamfani kamfani. Duk da ƙanƙanta ta yana ganin wasu ba za su karɓe ni ba saboda ban girma ba, amma ya iyayensa ya rinka kai ni kamfanoni domin karɓe. Yana ɗaya daga cikin daraktoci wasu da yawa a sanadiyarsa na sani. Yanzu Allah ya masa rasuwa, ina masa addu'a Allah ya masa rahama. Masoya na masu taya ni da addu'a Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Amin amin.
Allah ya kyautata kwanciya.
Wanne irin acting ke kika fi so a baki? Kin san acting kowanne kala kala, na masifa ne ko na sanyi ne ko na soyayya, wanne iri kika fi so ki taka?
Wallahi ka sa ni dariya. To ka san shi jarumi duk role ɗin da aka bashi kan ƙoƙari ya kamanta. To ni ma ina cikin jaruman da duk role ɗin da aka bani gaskiya zan yi. Amma mafi yawa masana'anta takan bani role ko in fito a karuwa Sorry da Allah masoya, ai yanayin aiki ne.
Aiki ne, eh.
Ko kuma a bani role na rashin mutunci, wannan yanayin aiki ne, ba wai halayya ta bace ba, amma nakan ƙoƙarin in kamanta haka. To amma yanayin sauyi ya zo kwana 90 idan an duba na faɗo a matar kirki mai faɗakarwa a hali na gari.
A ta gari.
To ni gaskiya ba role ɗin da bana yi, duk abin da aka kira ni zan yi ƙoƙarin in kamanta ko ya yake, in bi umarnin darakta, ko da na yi kuskure zai yi ƙoƙari ya gyara mu har na yi daidai.
Eh. To yanzu a cikin role ɗin da kika faɗa gaba ɗaya, wanne za ki nuna masu kallo, reality practically ɗinsa, yanzu wanne kika ɗauka a ciki?
Gaskiya na ɗauki Huɗubar Uwa. Dan gaskiya a Huɗubar Uwa ne shi ni kaina da ake shooting ɗin fim ɗin da ni. Gaskiya sai da na ji ina shauƙin ɗin fim ɗin. Saboda ba don komai ba, an bani uba wanda malami ne a gaske, malami ne a fim, malami ne a idon duniya. Wanda a wannan lokaci a matsayinsa na babban malami wanda ko a unguwa ana zuwa ɗau karatu a gabansa da yamma, bare kuma a fim wanda kusan shi role ɗin ma da yake kenan. Malam Inuwa. Shi ne mahaifina. Akwai scene ɗin da an raba alƙur'anai za a fita, ya haɗa almajirai, ya raba alƙur'anai da littattafai ana karatu. Ni kuma da yata da ni da ƙanwata muka fito. Ya min question, "Maryam, ina za ki?" Na ce za mu je ajo na wani zahiri. A ce 'ya'yan gidan su ne ya kamata a ɗau wani nutsuwa ko hankalinsa, a ɗau darasi a kansa, amma a ce 'yar wannan gidan ita ce za ta tafi ajo. Ai kaga an shiga taɓarɓarewa.
Gaskiya ne.
Wanda a wannan lokaci na ga ƙoƙarin shi kansa daraktan da shi kansa marubucin da shi kansa producer da shi kansa jarumin, shi ma'ana mahaifinmu, da suka yi ƙoƙari suka nuna faɗakarwa idan ɗanka yana cikin wata hanya wacce ba daidai ba, ka kai masa baki. Dan a wannan lokacin yadda ya tara mutane, ba dan ilimi yana aiki ba, hakika da ina ɗaya daga cikin ƴarsa da zai wa baki sannan ya wa sauran 'ya'yan a cikin fim ɗin.
A cikin fim ɗin.
Amma a wannan lokacin sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya nemi taimakon Allah da agajinsa domin ya samu zuciyarsa ta sanyi. Ya ce mu koma cikin gida. Wanda burinsa a wannan lokaci kawai addu'a yake mana, Allah ya shirye mu shirin addini.
Yanzu za ki nuna yadda kika yi acting ɗin, guda scene ɗaya za ki yi mana yanzu ki nuna masu kallon ki.
Ina sha na sha sha. Ai wallahi ba rashin mutunci. Babanmu ɗin nan. Kai. Ina bangon yake?
To jaruma, tsaya a haka, acting yayi kyau. To yanzu a cikin wani fim kika fito a 'yar mayen nan?
A cikin Huɗubar Uwa.
Ok, a cikin Huɗubar Uwa ne?
Inda mahaifina yana alwala zai tafi masallaci, na dawo ne tatil na sha kayan maye na bugu. Na zo na bangaje butar da ke gabansa.
Eh.
Amma gaskiya bai mun baki ba, sai ya ce to Allah ya shirye ki Maryam.
To yanzu wanda saƙon jin daɗi zaki ga tashar DZ Hausa TV da suka zo suka same ki har inda kike ake interview da ke?
Gaskiya saƙon da zan ba da akan wannan tasha, gaskiya na gode, don duk wanda ya san da zaman ka har ya tattaki ya zo inda kake, to ya cika masoyinka. Ne wa wannan tasha addu'ar Allah ya ɗaukaka ta, ya bata tallafi, kuma a shirye nake kowane irin tallafi ne in ga na bata don ta kasance ta ɗaga. Allah ya ɗaukaka wannan tasha, ya ɗaukaka duk waɗanda suke cikin wannan tafiya. Ita kanta masana'antar Kannywood Allah ya ɗaukaka ta, ya ɗaukaka jarumanmu, ya kare mu daga sharrin masu sharri.
To mun gode jarumanmu.
Na gode Ahmad.
Yau ai ba ma haka ba. Wanne jan kunne zaki ga 'yan fim, mace ko namiji, yaro ko babba, baki da ɗan wani jan ra'ayi ko wata 'yar shawara da zaki bayar?
Eh, gaskiya ina da shi. Mafi yawa idon mutane 'yan kallo akan mu suke, mu jarumai. Ban rasa abin cewa akan mazan ba, amma na fi damuwa da mata. Domin idan abu ya samu mace 'yar uwata na fi ɗaga hankali, saboda kishin 'ya mace na 'ya mace ne. Gaskiya ina kira ga abokan sana'ata da Allah, ko ga wayoyi video call da ake yi, da Allah su rinƙa kiyayewa idan za su ɗauki waya. Ba fa lallai ne kowa i waya da su ba tare da ya nuna a wane mataki suke ba. Wani zai iya ɗaukan waya kawai, su sun ɗauki normal hira, zo yi recording ɗinsu, zo yana yaɗa su a cikin wani yanayi ko maganganu. Ya kamata idan za su yi maganganu su riƙa gyara maganganun bakinsu da lafazuzzukansu. Ba don komai ba, su fa sun bambanta da sauran mata al'ummar gari. Allah ne ya bambanta su.
Saboda celebrity ba ƙarya ba ne ba. Allah ba zai maka ɗaukaka ka saje da mutane ba. Dan duk wanda yake harka ta media ko ake nuno duk abu na media da ake nuno mutum fa, to idan mutane fa a kansa suke. Da Allah ƴan uwana mata a kiyaye abubuwa da yawa, saboda mu zuciyarmu ɗaya take, amma ƴan kallo da ƴan gari fa ba mu san me suke nufi ba. Saboda wani ba lallai yana nufarka da alkhairi ba, wani so yake yaɗa wani sharrinka domin a ga aibinka. Wanda ba lallai ne halin jarumanmu a ce ma wai hali ne wanda suke da shi wai mara kyau ba. Wanda ni ina da yaƙini, ina da shaidar jarumanmu mutanen kirki ne. To amma wani sai ya goga maka kashin kaji ya zame maka matsala.
Baka ji ba, baka gani ba.
Baka ji ba, baka gani ba.
Kuma kuɗin goro da ake yi ne ma.
Alhamdulillah. To kaga gaskiya wannan abin yana damuna, wanda a ko da yaushe nakan ji da a ce ni mutum ce mai yawan fitowa media a magana, gaskiya zan fi yawaita magana akan mu jarumai. Mu rinƙa kiyayewa, musamman video calls. Gaskiya ina da ja akan video calls ɗin nan. Dan gaskiya ni a yanzu zancen da ake bana video calls. I don't like.
Mun gode jarumanmu.
Ni ma na gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, na
Allah ya kiyaye ya kare, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin, thank you very much. Kuma Allah ya kawo mana mazajen aure dukkan mu gaba ɗaya, mu ma Allah ya ɗaga mu mu tashi mu kauce ƙannan mu ko ƴaƴan mu su zo su ma su yi gwagwarmayar su a ciki.
Yauwa. To Allah ya ba mu sa'a.
Amin.